Nan an sa Pixel Lab. So bari mu shige shi. So mun shiga application ɗin. So wannan shine interface na Pixel Lab. So duk wani design da za ka yi, so gaba ɗaya na cikin wannan waje. So nan wajen shine interface ɗin zanenka, duk wani zane ko wani rubutu da wasu pictures da shapes da kuma write-ups da za ka yi haka. So duk za ka yi su a nan wajen. So a nan ƙasa kun ga wasu squares haka masu kala-kala. So muna da different background na interface ɗinka, za ka iya zaɓen kowanne a cikinsu ka sa ka yi amfani da shi. So wannan default background ne wanda su Pixel Lab suka baka, wanda application ɗin kenan ya zo da shi. So bayan wannan za ka iya sa naka. So amma kafin mu zo nan, zan ci gaba da ɗan nuna mana wasu abubuwa haka. So ga shi kuma a farkon wajen an sa my project. Misali ka dama ka daɗe kana amfani da application ɗin. So farkon wajen an sa my project. So ka yi saving ɗin wasu applications naka, wasu designs naka. So za ka shiga my project, ga su nan, sai ka zaɓa project ɗin da kake so ka ci gaba da aiki da shi. Sai ka clicking a kan shi, sai ka zo ka ci gaba da aiki da shi. Misali kamar wannan. So kun ga misali na fara aiki da shi ne amma ban gama ba. So zan iya ɗora aiki kawai na ci gaba. Bayan na gama ne saving ɗin shi, shi kenan, sai na ci gaba da wani aikin na daban. So bayan wannan, misali yanzu in za ka sa text. So farko ma kana shigowa za ka ga an sa new text, ga shi nan wajen, ga shi nan yana ɗan yawo haka. So za ka ga an sa new text, inda rubutu kenan za ka fara. So za ka yi clicking ɗin sau biyu, double click akan rubutun, ga shi nan ya sa new text, sai ka kuma keyboard ɗinka ya fito, sai ka goge wannan new text ɗin, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Za ka iya rubuta my first graphic design. So kun ga mun yi rubutu. So kun ga rubutun ya fito a nan wajen. So za mu iya editing ɗin shi, mu ƙara mai girma, mu sa mai color, mu sa mai komai da komai. So zan nuna muku ɗaya bayan ɗaya ta yadda za mu ga yadda ake wannan design ɗin. So za ka iya goge wannan rubutu. A saman can wajen in kun lura akwai alamun wannan delete icon. So wannan za ka iya amfani da shi sai ka goge rubutun. Delete the selected object suna tambayan ka kenan. In ka sa OK, so kun ga ya goge kenan. So bari na nuna mana wani abu. So in kun duba nan sama inda aka ɗan sa alamun kaman plus ɗin nan, so za ku shige shi. In kun shiga za ku ga wasu options: akwai text, akwai current date, akwai sticker, akwai shapes, akwai from gallery, akwai draw. So wannan text shine in za ku yi rubutu misali, shine wannan new text ɗin. Za ka yi double click a kan shi, za ka ga keyboard ɗinka ya fito, sai ka yi rubutunka. In kuma ba shi kake so ba, za ka goge shi. Mun danna delete icon, sai ka ƙara danna wajen plus ɗin nan na can sama. So akwai current date, shi kuma yana retrieving ɗin date na yau kenan, misali na rana kenan. So kun ga yau 31 ga watan 5 2023, but wannan ya zo in short form kenan. So wannan current date kenan. Kun ga ba sai ka wahala ka tsaya rubuta date na yau ba kenan. So bari mu goge shi. So kuma again dai mun shiga wajen plus ɗin, akwai wajen sticker. So bari mu shiga wajen sticker. So kun ga in kun shiga za ku ga alamun ga wasu ƙasan nan wajen mun lura. So ga wasu stickers nan sun fito mana. So za ka iya zaɓen duk wani sticker kake so ka yi amfani da shi. Ya danganta da irin zanen da za ka yi misali. So kun ga ya fito, za ka janyo shi. So kuma za ka ga abin ya zo a ƙarami, maybe ƙila ya ma kaɗan, ba a size ɗin kake so ba. Za ka iya danna nan wajen, wannan waje haka. So bayan ka danna shi za ka ja shi. So kun ga ai wannan image ɗinka yana ƙaruwa, yana girma. So amfanin wannan wajen size, wannan wajen ƙarin girman nan kenan. So bari mu goge shi. Mun goge. So bari mu ƙara komawa wajen plus ɗinmu. So ga wajen shapes nan. So gashi ya buɗe mana nan, ya kawo mana square, shine default shape ɗinmu da ya fara nuna mana. So in ba shi muke so ba, za mu shiga nan wajen. So in mun shiga, so ga wasu shapes nan da Pixel Lab ya bamu.
Za ka iya selecting ɗin shape ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Misali, in circle ne, kana clicking ɗin shi, kun ga ya zama circle. In kuma ba circle ba ne, za ka ƙara shiga, ga star nan, za ka iya selecting ɗin star sai ka sa shi. In kuma arrow ne ma dai, gashi nan. So wannan kenan shapes. Sannan bayan shapes ɗin, in kai ƙasa ka ɗan ja wannan ɗin wajen, ka ɗan ja shi sama haka, to akwai wajen color. So ga colors ɗinka, za ka yi selecting ɗin color da kake so. Misali, in ja ne, kun ga ya koma ja. In peach color ne, gashi nan ma ya koma peach color. In rose pink ne, gashi nan ma ya koma rose pink. Ga kaloli nan, za ka zaɓi wanda kake so. To sai ka yi OK. So kun ga shape ɗinmu na arrow ya fito. So za mu goge shi.
So nan da aka sa from gallery, so yana nufin za ka ɗauko hotonka ko kana da wani hoton da za ka yi amfani da shi a nan ka yi editing ɗin shi, za ka ɗauko shi a file manager ɗinka ko gallery ɗinka. So bari mu shiga mu ɗauko hoto mu gani.
So kun ga yanzu mun ɗauko hoto mun shigo da shi. So misali, za ka yi editing ɗin shi ko za ka wani manipulating ɗin wani abu a cikin shi, za ka iya gaba ɗaya. So bari mu goge shi, sai mu je next option mu ga shi kuma me amfanin shi. So na ƙarshen nan da aka sa draw, wannan draw, so bari mu shige shi. So wannan zai baka free chance ta yadda za ka yi amfani da hannunka ka yi zanen abin da kake so. Misali, so kun ga kamar mun zana circle haka. So kun gani muna ɗan zane, free hand design kenan. So za ka iya zaɓen kalan da kake so a ƙasa haka a nan wajen. So kun ga yanzu mun yi selecting ɗin ja. So kun ga rubutun ko zanen ya koma red color. So wannan shine amfanin draw kenan.
Idan muka duba wannan icon na ƙasa wanda aka sa A ɗin nan, so bari mu shige shi mu ga me values ɗin da ke ciki. So gashi mun shige shi, ya nuna mana wasu options: akwai edit, akwai delete, akwai copy, akwai to front, ga su nan dai da yawa. So bari mu ɗau ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani akan shi. So wannan edit na farko, idan muka shige shi za mu ga yanda za mu gyara rubutun mu kenan. So bari mu goge shi mu gani, mu ɗan yi editing ɗin shi, mu sa graphic design. So gashi mun sa graphic design, sai mu danna OK. So kun ga rubutun mu ya canza ya koma graphic design. So shine amfanin edit. So na biyun kuma delete. So already kun san menene aikin delete, goge abu kenan. So copy shi kuma zai yi copying ɗin rubutun ya mai da shi guda biyu. So kun ga yanzu rubutu ya koma guda biyu. So bari mu danna delete ɗin mu goge guda ɗaya. So mun goge. So bari mu selecting ɗin rubutun mu. So na gaba akwai to front. So wannan shi amfanin to front ɗin nan, misali ka shigo da hoto haka ko kuma ka yi wasu rubutu ɗaya kan ɗaya, so kana so ɗaya zama a sama. So in ka danna to front ɗin nan, so ɗaya rubutunka guda ɗaya zai koma sama. In kuma kana so ya koma ƙasa, so akwai to back. Sai ka danna shi ya koma ƙasa, so hotonka zai dawo sama kenan, shine to back. So position, kana so ka canza wajen da rubutunka yake, in baka so ka yi amfani da hannu ka caccanza shi haka, so za ka yi amfani da position, sai ka dinga moving ɗin rubutunka. So misali, kowane direction ka danna arrow, gashi nan ɗan arrow yana danna. So kun ga rubutun yana moving. So wannan saman inda kuka ga ɗan layin nan, za ka iya ƙara shi. So wannan in ka ƙara shi zai yana nuna mai moving pixel ɗin da zai dinga yi misali. So gashi mun mai da shi 20 pixel. So za ku ga rubutun a madadin ya dinga moving kaɗan, zai dinga moving sosai kenan. So kun ga yana sama yana ƙasa. So shine amfanin shi. Kuma mun mai da shi 1 pixel, so za ku ga rubutun yana moving ɗan kaɗan, ba lallai ma mutum ya dinga lura sosai ba, amma yana moving. So wannan shine position. So kuma muna da relative position. Shi kuma relative position shi kuma kaman za a ce a kowane angle na wannan interface ɗinka za ka iya komar da rubutunka. Misali, akwai in za ka mai da rubutunka gefe, gashi ka danna shi, kana danna shi automatic zai koma gefe. In ƙasa ne ma, gashi ya koma ƙasa. In sama ne, so gashi ya koma sama, kawai automatic zai koma can. In tsakiya ne ma, gashi ya dawo tsakiya. In kuma middle of the interface ɗin ne, gashi ya koma a tsakiya na interface ɗin. In kuma gefe ne ma, gashi ya koma. So shi ma yana da matuƙar amfani ta wajen saita rubutunka. So a gaba muna da size. So in ka danna size, shi kuma zai dinga ƙara girman rubutunka. So kana moving ɗin wannan, zai dinga ƙara size ɗin shi. So ya danganta da choice ɗin da kake so na size ɗinka.
So bari mu je gaba, muna da padding. So shi kuma padding shi wani ɗan space ne da yake ɗan bayarwa. Muna da left padding, muna da right padding. So yanzu ga shi mun ɗan yi left padding, to ga space nan ya ɗan bamu daidai nan wajen, shine padding. Right padding kuma shi kuma za ku ga ya bayar da shi ta can ɓangaren hannun ɓangaren dama nan kenan. Kun ga shi ma ya ɗan bada space kenan. So wannan shine amfanin padding. So we have color. Shi kuma color in ka shiga different color da muke da shi. So color ɗin muna da normal color, muna da gradient. So ƙasa wannan gradient, so bari mu danna shi. So shi wannan gradient ɗin yana ba da multicolor na abu kenan. So kun ga duk wanda muka yi selecting, rubutun mu yana canzawa, yana kuma color ɗin yana zama in two colors or three or four haka. So yana caccanzawa. So shine amfanin shi a graphic design. Akwai wajen da dole kana ɗan buƙatan irin wannan different color ɗin, sai ka yi amfani da shi. So wannan kenan color. So bari mu shiga wani option ɗin. So option na gaba shine texture. Shi kuma zai taimaka ma wajen sa wani hoto, misali ya zama shine color ɗin write up ɗinka. Misali idan muka shiga, gashi ya nuna mana wannan abu, sai mu zo mu danna wannan waje haka, wajen icon ɗin hoto haka. Mun danna, zai bamu dama mu shiga gallery ɗin mu yi importing ɗin hoto ya zama shine background image ɗinmu. So bari mu gwada mu gani. So kun ga gashi mun sa hoto. So kun ga rubutun ya canza, ya ɗan bada different color. So wannan kenan amfanin texture kenan. So bari mu yi undo, mu yi baya, mai da mu normal color ɗin da muke amfani da shi. Shi kuma opacity yana nufin transparent, rubutun ka ya zama mai transparent. Transparent shine ka dinga ganin abin da ke bayan ka kenan. So wannan shine opacity. So gashi mun mai da shi zero, kun ga ba kwa ganin rubutun gabaki ɗaya. Mun mai da shi, gashi muna increase, rubutun yana ɗan ƙara haske, yana ƙara wannan fitowa. So 100% kenan, babu wani opacity, ba wani transparent. Shine amfanin opacity. So ga rotate, shi kuma aikin shi za ka dinga rotating ɗin rubutunka yanda kake so, any direction you want za ka iya amfani da wannan rotate ɗin ka sa shi yanda kake so. So shine amfanin rotate. So muna da mask. Shi kuma mask yana amfanin shi yana sa rubutunka ka ɗan rufe shi. Wani misali, wani ɓangare na rubutunka kana so ka ɗan rufe shi, so za ka yi amfani da mask ɗin nan ka ɗan ma rubutun cover haka, ka ɗan rufe shi. So shine amfanin mask. So muna da in mask and kuma muna da out mask. Ga su nan guda biyu, muna da in, muna da out. So in shine na ciki kenan, out kuma me shi kuma aikin shi na waje. So shine mask. So muna ga font kuma. So already kowa ya san me font. A nan zai baka dama ka selecting ɗin font type ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Misali, so gashi mun selecting ɗin wani font. Muna different fonts wanda Pixel Lab ta zo mana da shi. So kun ga mun sa wani font haka. Gashi wannan ya ɗan yi bolding, ya yi kyau sosai. So gaba muna da style. So zai baka dama ka ƙara ma rubutunka bold haka, ya ƙara kauri haka. So shi kuma I ɗin nan shine italic. So kun ga rubutun ya ɗan kwanta haka. So we have U. Shi kuma U ɗin nan mai ɗan layi a ƙasa yana nufin underline. Kana so ka sa ma rubutunka layi haka. So kun ga yayi layi. In kana so ka cire kuma, za ka ƙara danna T ɗin mai ɗan crossing ɗin nan na ƙarshe. So bari mu danna. So kun ga rubutun mu ya dawo normal yanda yake gabaki ɗaya. So we have curve. Shi kuma curve ɗin nan zai baka dama rubutun naka ya dinga ɗan curving haka. Misali kana da circle, so kana so rubutun ya bi wannan circle ɗin, ya ɗan yi rounding ɗin circle ɗin haka. So kun ga amfanin wannan curve ɗin kenan. Misali kamar masu irin amfani da badges, so za ku ga badge ko rubutu yana bin badge kamar circle haka, ya ɗan zagaye shi haka. So za ka iya amfani da wannan ka fitar da wannan design ɗin da shi. So muna da background. Shi kuma background yana baka dama ka sa ma rubutun background haka. Background color, za ka zaɓa color ɗin da kake so. In gradient ne ma, ga shi rubutun za ka iya sa mai different colors haka.
Shine amfanin background. So bari mu je align. Align shi kuma za ka yi justifying ɗin rubutunka. Misali, wannan ya fi aiki ne ta wajen misali ka yi rubutu da yawa. Bari mu gwada yin rubutu da yawa mu gani. So ga shi mun ɗan yi rubutu haka da ɗan yawa. So wannan yana, muna da justification guda uku. Muna da left justification, muna da centralized. So kun ga rubutun ya koma tsakiya kenan. So muna da right justification, rubutun ya koma can gefe kenan. So wannan shine amfanin justification kenan. So spacing shi kuma yana baka dama ka ɗan matsa rubutunka ko kuma ka ɗan warware, ka ɗan ba da gap sosai wajen letters na wannan write up ɗin da ka yi. Ko kuma zai baka dama su kuma words ɗin ka ba da space tsakanin su words. Muna da kuma na letters, kuma line spacing. So kun ga yanda yake yana tsakanin wani wannan layi zuwa wani layi. To wane irin space kake so ka samu? So wannan shine amfanin line spacing kenan. So wannan duk suna da amfani ta fannin wani graphic design. Since graphic design yana da fannoni da yawa. So amfanin Pixel Lab kenan, su sako mana abubuwa da yawa wanda zaka iya amfani da shi wajen yin graphic design. Muna da stroke, shi kuma mai border kenan. So kun ga ya ɗan ba da border color. Za mu iya ƙara wannan width ɗin shi ya ƙara kauri sosai. So kun ga amfanin shi kenan, za ka iya rage shi. So muna da shadow kuma. So kuma shi ma shadow ya kaman border ne haka, amma ba border ba exactly kamar wancan border ba. Rubutun zai ɗan yi shadow haka. So kun ga yanda yayi. So shine amfanin shadow kenan. So we have inner shadow, shi kuma na cikin zai ba da shadow a cikin wannan rubutun da ka yi. Kowane letter zai zama akwai shadow a cikin shi kenan. So kun ga ya zama ta ciki kenan wannan, ba ta waje ba. So shi ma wannan yana da matuƙar amfani ta wani fannin graphic design ɗin. 3D rotate, so rubutunka yana rotating from up to down haka. So za ka sa shi inda kake so. In kuma kana so yayi left right ne, so gashi nan shi ma yana rotating left right haka. So wannan kenan. Muna da shadow, 3D shadow. Shi ma ɗan shadow ne haka wanda yake ɗan fitowa tsakanin na rubutun da ka yi.
So muna da na ƙarshe, reflection. So mun shiga reflection, so kun ga rubutunmu ya ɗan yi reflecting ƙasa. So shine amfanin wannan reflection ɗin. Shi ma yana da matuƙar amfani a graphic design. Yana ƙara ma rubutu kyau sosai wannan reflection ɗin. So za ka iya matsar da shi ƙasa ko kuma sama. Ya danganta da choice ɗin da kake so kenan. So idan muka duba icon na gaba, so za mu ga mun shige shi. So yawanci duk option ɗin nan ne da muka shiga wajen da muka danna plus. Akwai sticker, akwai import, akwai draw, akwai shape, akwai ga wasu na arrows haka da wasu bezier. So wannan duk already mun yi su. Bari dai mu shiga mu gani. Ga muna da sticker. So kun ga yanda yake, already mun yi bayani akan shi. Shi kuma import, shi kuma za ka shiga gallery ɗinka ka ɗauko hoto kenan. Sannan draw shi ma mun yi magana akan shi. Za ya baka free hand sketch, za ka yi amfani da hannunka ka zana abin da kake so. Shapes kuma za ka shiga ka selecting ɗin shape ɗin da kake so ka yi amfani da shi, kamar circle ko kuma square ko kuma star da sauransu haka. So mun duba option na gaba, shi kuma na baka dama ka yi formatting ko kuma ka yi editing na background ɗinka. So za ka iya canza color na farko. So ga colors nan, za ka iya selecting ɗin color da kake so ka sa, ko kuma wannan gradient kenan. Kuma one color za ka sa, shi ma ka shiga ka yi selecting, ka sa color ɗin da kake so. Misali transparent kuma zai baka dama ka sa ma background ɗin transparent, ya zama kamar ba komai a background ɗin kenan, sai dai write up ɗinka kenan. So wannan kenan. So we have image size, shi kuma zai baka dama ka yi resizing ɗin interface ɗinka ko kuma workspace ɗinka. Bari mu shiga image size. So kun ga yana width ɗin shi da height ɗin shi ɗaya ne, wato square kenan. Muna da 1280 da kuma height ɗinmu 1280 pixel. So za ka iya shiga option ɗin nan wajen. So za ka yi selecting ɗin
Different wannan size na workspace ɗinka. So muna da YouTube channel banner, muna da YouTube thumbnail, muna da Facebook cover art, Google Plus cover, Twitter art. So ga su nan dai da yawa. Bari mu yi selecting ɗin guda ɗaya, bari mu sa Facebook cover art mu ga yadda workspace ɗinmu zai koma. So kun ga ya koma size ɗin shi ɗan ƙarami, ya fi wancan ƙanƙanta kenan. So za ka yi Facebook cover, kana shiga Pixel Lab ɗinka, za ka yi selecting ɗin size ɗin Facebook cover, ka gama zanen ka, ka yi saving ɗin shi, kawai ka je ka ɗaura shi, ba wai sai ka gama ka je ka yi ta wani cropping kana wani waye ba. So wannan amfanin shi kenan. Image shi kuma kana so ka sa hoto a background. So kun ga sun ba mu default hotunan da za ka yi amfani da shi ka sa shi as your background. In kuma ba su ma ba, za ka iya shiga from gallery na biyu na kusa daga na ƙarshe kenan, ka shiga gallery ɗinka, ka yi selecting ɗin hoton da kake so ka yi amfani da shi. So misali mun ɗau wannan. So kun ga mun canza background color ɗin, mun canza background ɗin. So wannan kenan. In kuma kana so ka sa, misali akwai wani hoton da ka gani kana so ka ɗauka ya zama shine background ɗinka, za ka shiga wannan na ƙarshen, wato from camera kenan. Sai ka shige shi, sai ka ɗau hoton da kake so ya zama background ɗinka. In ka ɗauka, sai ya zama shine background ɗinka. So wannan kenan. So bari mu duba option na ƙarshe. To option ɗin na ƙarshe, to bari mu shige shi ma, yana dealing da editing background kenan. So bari mu canza background ɗin nan tunda ya zama kamar ba a ganin abubuwa sosai. Ko kuma mu goge rubutun nan tunda yanzu mun gama da rubutu. So wannan shine background ɗin. So yanzu mun shiga, za mu iya rotating ɗin shi. So kun ga ya koma in a portrait kenan ko kuma landscape. So kun ga muna rotating ɗin background wannan ɗin workspace ɗinmu. So za ka iya sa shi yanda kake so ka yi amfani da shi. So bari mu bar shi a da kenan. So muna na gaba, shi kuma za ka iya sa ya ɗan zama gefen shi akwai ɗan duhu haka, ko kuma ka ɗan sa mai wani colour na daban wanda zai ɗan ƙara wani ado haka ga zanen da kake ko kuma background ɗinka. So wannan ma yana da amfani sosai a wani fanni na graphic design. So muna da noise, shi ma yana da matuƙar amfani. So kun ga yanda background ɗinmu yake ɗan canzawa, ya zama kamar irin kamar rough haka, irin ƙurzunu ƙurzunu za a ce kenan da Hausa. So haka shi ma yana da amfani ta wani fanni na graphic design. So muna da stripes, shi kuma stripe ɗin nan zai ɗan jajja ma background ɗin layi haka. So kun ga shi ma abu ne mai ma'ana. So wannan kenan. Brightness shi kuma zai ƙara mai haske sosai. Ka ƙara mai kuma ka rage ma background ɗinka haske. To shi ne amfanin shi ma. Da contrast shi ma yana ƙara ƙarfin colour ɗin, ya ƙara shi ma haske sosai. Colour ɗin ya zama ya yi haske sosai, colour ɗin background ɗinka kenan. So muna da wannan, shi kuma kun ga yanda background ɗin yake caccanzawa different colours haka. So idan background ɗinka na asali bai ma ba colour ɗin, shi ma zaka iya shigowa ka caccanza shi ya koma wani different colour daban. So wannan kenan. Saturation shi ma zai ƙara ma colours ɗin ko kuma hotunan da ke cikin background ɗinka su ƙara su ma haske sosai, ya zama colour ɗin ya yi yawa sosai haka. Kuma ba ka son colour yayi yawa, za ma ka iya mai da shi black and white. Shi kun ga yanda ya koma yanzu. So wannan kenan. So waɗannan abubuwan, they are very very important in graphic design. So yana da kyau at least ka san yanda ake aiki da abubuwan nan. Misali, za ka iya samun aikin da za ka yi amfani da wannan abubuwan. So ka ga dole sai ka san yanda ake amfani da su za ka yi aiki da shi, za ka yi aiki da su. So wannan kenan. Wannan shine ɗan introduction akan Pixel Lab. So invitation card ko kuma posters ko sticker haka, mu zana shi tun daga farko har ƙarshe ku ga yanda ake amfani da waɗannan abubuwan sosai. So mun gode, mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Kasance tare da mu.